بسم الله الرحمن الرحيم.
Kaga kowa ya zauna.
نحمد الله غاية التحميد ونشكر الله على منته علينا، فنسأل الله الصلاة الذي لا بداية له ولا نهاية له، فيكون على ثقة النبوة والرسالة محمد. يا خالق كل شيء، يا من خلق الأرض وبسطها بقدرته، ويا من أقام السماوات بإرادته، يا من له الملك والجبروت، يا إله كل شيء، يا رب عيسى وموسى، يا رب الأرضين، ويا من أنزل الفرقان على نبيه وجعله نبيا كريما عظيما شريفا طاهرا مطهر. يا إلهنا فنسألك الصلاة الذي لا بداية له ولا نوع له ولا صفته، فيكون على مستوى الخلق، فيكون على من فاق الكل، النبي الذي لا يساويه أحد في الدنيا والآخرة. يا ذا الجلال والإكرام، دب الصلاة والسلام على سليل إبراهيم وإسماعيل. يا أرحم الراحمين، فسل وسلم على أسد الرحمة والسلامة، تاج العز والكرم، نبي الأواب، كريم الكرماء، من أزال عنا الجهل وزيننا بالعلم ونورنا بالفهم والفهوم، محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد الذي أخرجنا من النار إلى الجنة، من زيننا بنور العلم والعمل، محمد الذي يساوي الخلق، من ألف بين قلوب الخلق كلها. فسل اللهم على رحمة الإنس والجن والملائكة الرحمانية، وسر كل ما سوى الله، وهو عين الرحمة الرباني، هو الياقوت المتحقق لكل متحقق، فلا بد عليه من تكريم حبيبنا محمد، النبي الذي كريم ولا أكرم عليه، عظيم ولا أعظم عليه، شريف ولا أشرف عليه. فنسأل الله الصلاة والسلام على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اغفر لنا ببركة محمد رسول الله، وكفر عنا سيئاتنا بنبي الذي ما أساء ربه. يا ربنا كفر عنا سيئاتنا بنبي الذي ما أخطأ لأحد، فهو محمد البشر، بل فاق كل البشر محمد رسول الله. Allah, ‘yan uwa ku yi haƙuri, ‘yan mintuna ne kaɗan, amma ina jan hankalinmu ne idan ana maganar annabi ba a magana. Nan ta habila amalakum wa antum la tashkurun. Mutum yana ɓata aikinsa bai san ya ɓata ba. To ku mu yi haƙuri, muna tare da ‘yan mata ne mafi yawa ba sa iya shiru in ana maganar sai na Rasulullah. Da yawa maganganun sai kan ja hankalin mai faɗi da wanda kuma yake sauraro. Shi in ana faɗar manzon Allah nutsuwa ce da rahama da amana da salama take zuba, saboda me? Ana magana ne kan wanda ya fi kowa, ya fi kowa daraja, ya fi kowa mukami, ya fi kowa sabuwa, ya fi kowa isuwa, ya fi kowa ɗaukaka a duk halitta. Wala ahadun yusawi Muhammadar Rasulullah. Babu ɗaya da yayi daidai da manzon Allah. Inda da kamarsa da Allah ina masalati, inda da kamar manzon Allah da Allah ya haɗa sunansa da nasa, inda da kamarsa da ya auri hailala ya zama an ce la ilaha illallah da an faɗi sunansa, amma Muhammadun Rasulullah ake faɗa. Inda da kamarsa da ya zo da Qur'ani, inda da kamarsa da an bashi sunna, faɗinsa sunna, aikinsa sunna, abin da ya tabbatar sunna, inda da irinsa da ya je mi'iraji, inda da irinsa da Allah ya bashi buraka, inda da irinsa da ya sauko da wata, inda da irinsa da ya tsaga wata, inda da irinsa da ya dawo da rana, inda da irinsa da ya hira da dutse, inda da irinsa da ya aiki jaki, inda da irinsa da ya umarci doki, inda da irinsa da mun ji shi a bakin Allah, inda da irinsa da an ji kaulasan ɗinsa a Qur'ani, inda da irinsa.
Da an ga hakurinsa, inda da irinsa da ayarsa da kumsarsa da kurinsa, inda da irinsa da ya baiwa wanda ika dama aljanna, inda da irinsa da ya zo da tuta a kiyama, inda da irinsa da ya zo da kan buraka a yawmul kiyamati, inda da irinsa da ya karɓi ceto a kiyama, inda da irinsa da ya zama yana da maqamul Mahmud fi yawmul qiyamati, inda da irinsa da kowa ya gaza ya tsaya can ranar da kowa ba shi da shi in banda Muhammadin Rasulullah, ranar da kowa bai iya ba in banda Muhammadin Rasulullah, ranar da kowa yake a baya in banda Muhammadin Rasulullah, ranar da kowa yake nema in banda Muhammadin Rasulullah. Wa kulluhum min Rasulillahi multabisun garafan min al-bahri aw rashafan min al-jiyami wa waqifuna ladayhi inda haddihim. Kowa ya tsaya iya matsayinsa, wanda ake kallo gashi nan in ana magana sa shiru ake. Allah na fushi da wanda iyauta gaban Muhammadin Rasulullah. Rai da jiki ake ba manzon Allah, hankali da tunani ake ba Muhammadin Rasulullah. Shi yasa kaji Ummu Sulaimin, babar Anas bin Malik, babar Barra'u bin Malik, Anas dan Malik yaran gidan manzon Allah kenan. Barra'u dan Malik ina cikin tsagirin gaban manzon Allah alaihi afdal salatu wassalam. Wannan Ummu Sulaimin ita ce babarsu. Lokacin da Abu Talha yake neman aurenta, da izo yake neman aurenta, yana santa da kyau, yana da dukiya. Ta dube shi ta, me zan yi da kai wanda kake bautawa daga ƙasa ibulbulo, don ku itace ne aka sassaka gunkin ka kake bauta masa, ko ba haka ba ne? Yace mata haka ne. Ba ka so na ce me zan da kai da baka da hankalin tunani? In kana so in aure ka, to kai imani da Sayyidina Muhammad Rasulullah. In kai imani, wannan imanin shine sadaki na da kai, saboda ƙaunar da take wa manzon Allah. Lokacin da dan Abdullahi ya zo Madina, ai rubtuku aka dinga, wani ya zo sai ya cire rawaninsa sai ya ba manzon Allah, wata wata cire dan kwalin zinara ta dan kunne ta bashi, wani ana ta kawo hadiya kala kala. Ina ta taho da yaro dan shekara 10 a hannunta, ba ta da komai, mai kai yaron ta daga ta, manzon Allah gashi na baka kyauta. Shi ne Anas bin Malik, shi ne Anas dan Malik, kyauta ta ba manzon Allah shi. Tuna inda ake bada ƙaunar da kake, in mace ta ce aure ni, ta ɗauki kanta ya junkukum ta baka, ta yadda aljanna ta tana ƙarƙashin kafarka. Ta yi masa in kana so ka mallake ni duk kawai kai imani da manzon Allah. Ya ce mata zan tunani. Bayan ya gama tunanin ya dawo ya ce mata wallahi annabin ki annabin gaskiya ne, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Yana faɗa mai tace ya Anas aura min shi. Ce sadaquki to imanuhu bi muhammadar rasulullah, sadaƙinki tace imaninsa da manzon Allah shine sadaki. Ya kake jin wannan? Ban babu bin Sa'alaba, sahabin Muhammadin Rasulullah, basara ke ne mai kwarjini, mai kitso guda biyu, mai kaza ga da idaniya, ya zo irin ga keta sahabbai, ana so a yi matsawa, kowa ya kallata ya san wannan babban, har ya isa zuwa sai duk sakalai bashirullah wa kal bashar nabiyul anbiya'i wa rasulul mursalin alimur risala shafi'ul umma dal ahadith was sunnah man qama rayatul huda wa haddama shirka wal ashrak, wanda irgu da kafirci ya kifar da gumaka, ya karyata mai gunki, ya kafa tutar hailala ta tsaya can, wanda ya zo angon ashhadu an la ilaha illallah, cikon bin Allah, wanda duk wa'adiqullaha sai ta zo maka da rasulullah Muhammadar rasulullah, sirrin ƙaunar Allah mai in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ala taqul adi'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Wanda duk iwa annabi butulci, Allah ya ce ba na son sa, kafiri. Ba wanda idai da annabi, kowa ha gani da wari aka haife shi, namu fa da kamshi aka haife shi. Kowa da loba izaka, namu da shayinsa iso. Kowa ya zo ungozo mace ta kintsa shi, namu da yankan cibiyarsa iso. Kowa da gwaranci ya daga, namu fasihul lisani ne, an fusaha mana an daga bidadi, namu shine wanda ya fi kowa fasaha. Kowa ya zo baubawa ya zo, Namu bai wata 9 bai fara harbi da kibiya a sama. Kowa ya zo da tata ta yi fara, yana zanin goyo ya sabbaba wa jakar Halima sujjada a Ka'aba. Kowa ya zo bararo ya zo, namu ne daga zuwansa shekarar fari ta haifar da ruwa. Kowa da izo lalibai ake wane ne, sai da aka yi Muhammadu Muhammadu 10 ana kulafucin mai gida. Kowa sai tashi ba shi ba ne, amma da namu ya zo sai ya zo da alama. Sasama taron taurari, sa dabbobi bishara ka zaka katse silar satar aljanu ɗan Abdullahi, baro da gunki a da fuskarsa domin ranar zuwanka. Kashe wutar bauta ga kana ka taho, tukulluman kisra ya ta yaye dan ka zo sabo ka bishara kana dan zuwa ɗan Abdu. Sa aljani boyayye a bayan gunki dinga furci ɗan annabi ya bayyana. Faqad wulidal Mustafa wa haqqal hana'u.
حق أنا وسلم.
Haƙiƙa an haifa annabi, farin ciki da inganci ya cancanta. Lalibai ake shi ne kuwa ka dubi namu mai sabbuhul qudusur rabbul mala'ikatu war ruh, baya buƙatar lalibai. Shi ne babba mai ike ce ice ina dan ina jikan Abdul Muttalib. Manzon Allah yake ce ga ni gaban ka. Yace da gani ba tambaya, kai ne kai tambayar, kai magana, kai annabi ne. Yace zan gallaza tambaya gare ka dan in gane kai annabi ne. Ma'aiki sai bi shi da murmushi. Alama ta Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam baya daura fuska, daliqul wajh, mai sakakkiyar fuska, da'imul bashar, mai tabbataccen murmushi, wasai aljabbai ne ya tasha'asha'u nuru ala jabhatihi, haske ne ke kyalkyali a goshinsa, mai ciwayayyen fuska, mai doguwar haɓa, mai dogon wuyayi, mai hasken goshi, mai dinkin gashinka, mai kwantacciyar gira, mai miƙaƙƙen hanci, mai kewayayyen baki, mai jin kumato, mai bumbun yayin da ya murmusa, mai kewayayyen lebe, mai ɗan duma-duman na ƙasa siririn na sama, mai shayayyen haƙora farare kan, mai mararraban na sama, mai cikakkiyar ƙoshirya, mai shan zuman dadashi, mai siririn harshe, mai darajar idaniya, mai fari kan idaniya, mai kwantacciyar gida, mai kwantaccen ciko, mai shirin da gashi a baya, in ya so ya kitse, sake shi a baya, in ya so ya raba ya kitse, wannan a hagu wannan a dama, in ya dama ga dama ibar abin sa shirin. Haka yake Muhammadu Rasulullah, mai zaga zagan damatsa, gashi cikakken ɗa namiji, mai rarrafan gashi a hannu, mai tatatan gashi a ciki zuwa ƙirji Muhammadu Rasulullah, mai miƙaƙƙen wuya, mai wani guru-guru, mai kwantaccen bakin saje, mai cikakkiyar gamma, ya yi wani gado-gado bakin kirin da shi, mai taushin hannu gami da kamshi, ba sadauki, ka gaisa da shi ka ji kamar babu kashi, taɓa ka kuma kai sati 3 kwana 20 duk turaren bai turare bai kai ka kamshi ba. Duk tsayin ka ya haure ka, duk gadarsa ka yi daidai da kai. Yaya kake ne ya karimi? Kirari nake masa, ka cika ka cikar baka inuwa, ka sani ka sanar baka shakuwa, ka iya ka iyar baka shakewa, kai kadai kwana 3 ba ci ba sha kana murmushi. Karimi dan gaye da bai taba kwanza ba, arzikin arziki bai taba dauɗa ba, kalle shi ka ƙyale bai taba tsaki ba, dan abdu ne ko tumbuɗi bai taba ba balle amai. Hususiyar hususiya ba malami kowa almajirinka, arzikin Allah bai Qur'ani kai ka zo da hadisi. Karimi ka fi kowa daraja, ko Qur'ani ta yi maka ne gafe da kallahu ba ta kaddim min zambika ba ta akhar wal yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Amma baka yi baka yi na yafe wa aka yi wannan duk ta gamsu. Wa minhum man yaqulu inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannam. Duk wanda ya saba wa Allah, Allah da sai na ƙone shi. Ba annabawa ka tara ba, ya ce wala tas'al wala tas'aluna alladhi wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Wallahi sai na tambayi manzannin, wallahi sai na tambaye ku, ku da tura manzannin. Ana zuwa kan mai gida sharifun wanda bai taɓa laifi ba, wankakke da komai yayyai daidai, wanda Allah ya kutubar da addinin kowa, Da faɗin sa, wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wani addini da ka riƙe in ba nasa ba, tababbe ne ka. Inda dina inda Allahi Musulunci kadai Allah ya sani.
Islam.
Mai gida ya zo ne, mai tabarma ya yi mai to ba na da bai tashi ya tafi ya bar tabarma ta annabi. Bai za ka naɗa addinin ka ne, duniyar ka ce, lahirar ka ce, Allah ka ne ko imanin ka ne, musuluncin ka ne ko ibadar ka ce, qur'anin ka ne ko hadisin ka ne, halalar ka ce ko salatin ka ne, zikirin naka ne ko kabarin naka ne? Shi ko sai ne sirrin kabari. Ba shi a duniya a tambaye ka shi a kabari. Shi kadai duk tantirancin bai tantiranci daga tambayar Allah sai gwanina, daga man rabbuka sai me man nabiyuka. In ka ci wannan kaci, in ka fada akan manzo, wallahi ko dan Jibril ne kai sai ka da ku Allah ba zai baka ba. Ai shi ne shar'in cikin musulunci. Gaske ne, ai gaske ne. Cika yayi tab da girma. Ban babu bin Sa'alaba shi ne ya zo ya haɗu da mai gama ya ce zan gallaza tambaya haka da shi gabibun ƙarfi mai sunkuyayyen gani ne, makahulul ainaini, mai kwallin idaniya na can kai sai ka gegara in ka zauna kuma ibaje. Amma kwallin manzon Allah haka ita tumbar wanka da kwalliya da wanke fuska baya fitar da kwallin gidan manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Da man mai ce da manzon Allah, yanzu kai addinin Allah ka ne, Allah ka ne da Allah annabawan da kake faɗa, Allah da ituro ka ne ya ce ka karyata mana gunkokin, ya ce kai annabi ne? Yace eh, ya ce ni annabi. Yanzu Allah naka wanda kake tuna shi ne Allah ka, wanda kake da'awar ya fi Lata ya fi Uzza, Allah naka da kace ya turo da annabawa gabaninka shi ne ya ce maka mu bar abin da muke mu abibi shi, ce shi ne. Sai dai kwafa ita da Allah naka da kake takama da shi, wanda ba a gani kuma ba a ji, shi ne ya ce sai mun sallah biyar a kwana? Ice ki. Sai juyo da mummunar fuska da harara yi kalli manzon Allah. Sai annabi ya amsa masa da burbushi da sakakkiyar fuska.
Allah.
Shine Allah ya ce walau kunta fazzan galidal qalbi lam faddu min hawlik. In ka da ka zama mai kaushin fuska da taurin rawani da taurin ra'ayi, kowa sai ya bace. Babu mai sakakkiyar fuska mai kyawun mu'amala irin Muhammadin Rasulullah. Babu mai daɗin adanci mai daɗin mu'amala irin Muhammadin Rasulullah. Mai tsinkaye da abu uku, in kai ba kai tsinkaye sai kai saranda. Daga fa Allah sai shi, shine second in command. Daga kawai sai Allah sai gaba. Duk tsiyar ka ba ka sa wani wallahi. Daga Allah sai wa? Daga bin Allah sai wa? Daga yardar Allah sai wa? Daga imani da Allah sai wa? Daga girman Allah sai wa? Daga imani da Allah sai wa? Daga san Allah sai wa? Haka ike. To shine sarkin duniya. A kiyama kuma sarki na ganshi, kowa a ƙas yake, nawa ne akan buraka, kowa zikidar, nawa ne mai tufafi, kowa na kuka, nawa ne ke murmushi, kowa ya buya, nawa ne a waje, kowa yana ban iya ba, na ne mai alalaha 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 alalaha. Kowa na tsoron je wajen Ubangiji banda mai gida Muhammadin Rasulullah. Haka ike a duniya, shi ya mulkin kare kukanka. A'a, kamar ya gani ya shi kadai ya ci mutum, ya ci aljan, ya bi mala'ika har sama ne ya yi limanci, ya je har fadar Ubangiji ya dawo da salloli, ya gama da yanayi, rana ta faɗi ya dawo da ita, ya sauko da wata ya tsaga du an gani, har Qur'ani ta ikitarbatis sa'atu wan shaqqal qamar. Shi kadai ne almajirin Allah inda wani waye shine mai sanu ƙuri'uka, mai wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Shine mai wannan darajar i to wa kai shi muqami? Babu, babu. Sai gashi na taya matarsa girki a ɗakin. Kan taushin labari, har yana yanyanka mata nama, har yana iza mata wuta, har ma take ta ina so in kalli wancan masu rawancan a waje, har manzon Allah ya ɗauke ta yi mata dokin guya, ya ce leƙa sai kin gamsu sai in sauke ki. Mai daɗin azanci, har akwa baho ne suna wanka da matarsa. Wa ike shi kyakkyawan Mu'amala.
Babu.
Mai daɗin zarafi, wuta ta ƙici, an aika ya zo, har gashinsa ina yarfuwa a ƙasa ina ƙoƙarin hura wuta. Wa kai irin wannan? Wannan ga matarsa kenan. Ka dena irin wannan sarautar da in annabi ya ƙi ka faɗan wuta ne kai.
Wallahi.
In ka ƙi annabi kuma ɗan wuta ne kai. In ya taɓa ka da ƙi ɗan wuta ne kai. In ka taɓa shi da ƙi ɗan wuta ne kai. In ya so ka ɗan aljanna ne kai. In ka so shi ɗan aljanna ne shi.
Allahu
Haka ita ai. Wannan mai daraja yana zaune, mahaukaciya ta zo gurinsa, tana so sa jiki, tana so ta ce wai so da ke in ganka.
Ya Rasulullah.
Yace da jama'a ina zuwa. Ita shi ya tabinta har suka shiga wani lungu, yace to gani. Ta ce ba komai, ni ma so da ke ga zaka kula ni.
Allahu akbar.
Wai kai wannan kyawun ɗabi'a.
Babu.